Domin ɗaukar jawaban mashawarci ga gwamna kan harkar farfaganda Mustapha Naburaska a yayin ziyara da ya kai gidan gyaran hali na Goron Dutse, inda ya samu damar fidda matasa maza da mata su 39. Ga dai Naburaska.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Alhaji Mustapha Badamasi Naburaska. Ni ne SA Positive Propaganda na jihar Kano a halin yanzu. Ina cikin masu ba gwamnan jihar Kano shawara, Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam. Na farko, dalilin fitar da 'yan prison da muka zaɓa mu yi a cikin wannan lokaci, lokaci ne na watan Ramadana yake shigowa. Duk mutumin da ka fitar daga cikin kuncin rayuwa a lokacin azumin watan Ramadana da yake tahowa, Allah ne kaɗai ya san irin lada da kuma kariya da zai baka. Sannan gwamnatin jihar Kano gwamnati ce wata take buƙatar zaman lafiya. Arziki jiha da ƙasa baya samuwa sai da zaman lafiya. Yanzu dai idan ku ya gane muku, wannan abin izina ne, wani ƙaddara ne, wani ibtila'i ne, wani tsautsayi ne, wani kuma halinsa ne. Wanda ya zame masa ƙaddara da ibtila'i na rayuwa, ya zama dole ya yi karatun ta nutsu, ya sani cewar da kunya gobe a ƙara kama shi da irin laifin da aka kama shi aka dawo da shi wannan gida. Babu abin da ya fi ka kare mutuncin kanka da ƙimarka da mutuncin familinka ko ahalinka ko iyalinka ko 'ya'yanka. Babu abin da ya fi kare mutuncinsa zama lafiya da kuma daɗi da kwanciyar hankali. Dukkan kunan babu wanda daɗi ne ya kawo shi, babu wanda aka kawo shi ana guda ko a yiriri, a'a, an kawo shi cikin ɓacin rai ne. Haka za shi ma mai bi ba halinsa ba ne, ƙaddara ta faɗa masa, wani kuma halinsa ne. Wannan abin mun yi don Allah, mun yi amfani da kuma damar da Allah ya bamu. Sannan za mu taimaka gurin yin kira ga masu arziki da masu mulki da masu hannu da shuni. Duk mutumin da yake son ya taimaki wanda yake a ɗaure, ƙofa a buɗe take, ana fitarwa ba ba a fitarwa ba. Sannan dole mu ƙara ba da kira da kuma shawara ga su kansu alƙalan. Akwai laifin da ya zama dole a kaka, amma akwai laifin da bai zama dole sai an kawo mutum ba. Ya kamata mutane su kiyaye. Wani abin sulhu ne wanda bai fi ƙarfin ka tsauna ka karanta wa mutum abin da ya fi gaskiyar cewar wane eh, wannan abin da kai kar ka sake, laifin da kai bai kai a kawo ka nan gidan ba. Idan aka same ka da wani ɗan ƙaramin abu aka kawo ka nan, wala Allah a kawo ka idan ka ya buɗe. Idan da laifi ɗaya a kama ka, ba a fata, amma gobe sai a kaka da laifi 10 dan baka jin tsoro da sakamakon zuciyarka ta ƙeƙashe. Muna roƙon dan girman Allah, ku dubi girman Allah da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku je ku zauna lafiya, ku je ku zauna lafiya. Babu gwamnatin da take son tashin hankali, ba uban da zai so yau a kama ɗansa a kashi prison, kamar lalata record ne. Duk da ƙaddara ka in ta zo ma ba yadda za ka yi, duk wanda ƙaddararsa ta gifto a haka ba yadda zai yi. Amma babu abin da ya fi mu gaya wa mutum i zauna lafiya daɗi da kuma alfarma da albarka. Allah Ubangiji ya sa wannan abin ya zama kafara. Allah ya ci gaba da tsarewa ya kuma ba mu zaman lafiya baki ɗaya.
Adadin mutane ne ko da kuka
To adadin mutane dai wannan da kuka gani mutum 33 ne, amma akwai na sirri wanda kuma ba ma son a san cewar an fitar da su. Ni ne SA Propaganda Positive na jihar Kano. Na gode ƙwarai da gaske.
Naburaska